Hey, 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 hey.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'ad. Jama'a yan uwa masu albarka da daraja da kima masu kallon mu a wannan lokaci a wannan tasha tamu mai tarin albarka da alkhairi, Afirka TV 3, a wannan halaka tamu ta 12 wanda ake bayanin sura ta su ayoyi ƙarshe na Suratul Baƙara ga ɗalibanmu na tsangayan Afirka TV 3 da sauran ɗaliban ilimi da sauran jama'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah Maɗaukakin sarki a can baya mu yi bayani cewa Allah yakan azabtar da wanda yake so, ya gafarta ma wanda yake so, ga wanda ya tuba kenan. Wanda ya tuba Allah yakan gafarta masa, wanda kuma ya doge ya ci gaba Allah Maɗaukakin sarki ya masa azaba. Wallahu, shi Allah a bisa dukkan komai mai iko ne, domin la yu'jizuhu shay'un bal kullul khalqi taw'u qahrihi wa mashi'atihi. Ba abun da yake gagara Allah, dukkan wata halitta suna ƙarƙashin ƙarfin Allah da tirsasawan Allah. Shi Allah Maɗaukakin sarki ba abun da ke gagaransa. Kamar yadda cewa ma kana Allahu li yu'jizahu shay'un fil samawati wala fil ard. Shi Allah babu wani abun da zai gagari Allah subhanahu ta'ala a cikin ƙasai da kuma sammai da kuma sammai. Fa'idojin wannan ayar akwai wajibcin kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki wajen ibada da kuma allantaka. Allah ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, ku bauta Allah da ya halicce ku. Domin duk inda ka tabbatar da rububiyar Allah, dole ka tabbatar da halitta ko kuma uluhiyya ta Allah. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce afa man khalaqa samawa amman khalaqa samawati wal arda a ilahun ma'allah, a ilahun ma'allah. Can ya tabbatar da tauhidin rububiyya, nan kuma ya tabbatar da tauhidul uluhiyya. Abu na biyu daga cikin fa'idodi waɗannan ayoyi masu albarka na ƙarshen Suratul Baƙara, tabbatar da lallai sammai akthar min wahida wa hiya sab'un, tabbatar da cewa lallai sammai sun fi ɗaya. Sammai a nassin Alƙur'ani bakwai ne, da nassin sunna da kuma ijma. Domin Allah ya ce qul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim. Wane ne ubangijin sammai bakwai da kuma ƙasai bakwai? Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da wannan. Ya tabbatar da wannan. A haka nan ma Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara tabbatar mana a wata aya ce Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna. Allah ya tabbatar mana da cewa sammai bakwai ne, ƙasa ma bakwai ne. Amma a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ita ma ta tabbatar da cewa sammai da ƙasai bakwai bakwai ne, a inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man tata'a shibran min al-ardi zulman tawaqahu Allahu iyyahu yawmal qiyamati min sab'i aradina. Duk wanda ya yanka filin wani, ya yi ma wani rinto a filinsa, na gona ne ko filin gini ne, ka shigan ma wani kaɗan yanka ka yi rinto saboda zalunci, to Allah Maɗaukakin sarki zai rataye maka har ƙasai bakwai daidai wannan girman filin, aje har ƙasai bakwai a rataya maka so a wuya a gobe ƙiyama. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. A wannan yana nuna mana ƙarara sharhin wannan ayan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaskata abin da aka saukar masa daga Ubangijin shi na littafi da hikima, su ne Alƙur'ani da sunna. Wannan gaskatawa irin wanda take lizimta karɓa da kuma miƙa wuya ga hukuncin Allah.
Ba wai kawai gaskatawa da yadda ba tare da aiki. Domin gaskatawa kawai ba tare da furtawa ba baya amfanan mutum. Domin Abu Talib ya kasance ya yadda ya gaskata cewa lallai akwai tashin alkiyama, sai dai shi bai karɓe shi ba, bai miƙa wuyan shi ba ga shari'an Allah. Wannan kuma bai amfane shi ba. Wa kana min ashabin nar, Allah uban ya rufa mana asiri, ya kasance daga cikin 'yan wuta. To imani a shar'ance huwal iqrarul mustalzimu lil qabuli wal iz'an, shine tabbatarwa da furtawa wanda yake haɗe da karɓa a zuciya da miƙa wuya a gare shi. Min rabbihi ay ar-rububiyya, li'anna ar-rububiyyata 'amatun wa khasatun wa akhassul khassa, fal'amatu ash-shamilatu li kulli al-khalq rabbil alamin. Rububiyar Allah da kulawar Allah ta game kowa da kowa, musulmi da wanda ba musulmi ba, munafiki da mumini, duk ta game. Akwai kuma rububiyar Allah, kulawar Allah ta musamman ga muminai. Wa min dhalika qaulul mu'minina fi du'a wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Akwai addu'a keɓantacciya ga manzanni kawai, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ce Rabbi Musa wa Harun, Ubangijin Musa da Harun. Nadhiru zalika al'ubudiyatu fahiya ubudiyatun amatun wa khasatun wa akhassul khassa. Al'amatu wajen ibada shi ma akwai wanda na game gari, akwai na waɗansu bayin Allah, akwai kuma na keɓantattu. Kamar na ama Allah ce in kullu man fi samawati wal ardi illa atir rahman abdan. Kowa da ka sani a cikin sammai da ƙasai za su je wa Allah a gobe kiyama a matsayin bayi ne kowa. Wal khasatu kuma Allah ce wa ibadur rahmani alladhina yamshuna alal ardi haunan wa khasatul khasa tabarakallazi nazzala alqur'ana ala abdihi. Allah ya keɓance wannan bawansa shi kaɗai ya saukar masa da alƙur'ani. Ga waɗansu fa'idoji da suka zo a ƙarshen wannan sura, ayoyin suratul Baƙara, wanda suna daga cikin ginshiƙi na addinin musulunci. Shine an tu'mina bi kullil anbiya, imani da dukkan annabawa. Duk wanda ya imani da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to babu shakka tamkar ya yi imani da sauran annabawan ne. Wanda ya kafirce ɗaya daga cikin manzanni, tamkar ya kafirce wa annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Domin Allah ya ce la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba za mu yi haka ba kamar yadda ahlul kitabi Yahuda da Kiristoci suka yi imani da wani shashi suka kuma kafirce ma wani shashi, suka yi imani da sauran annabawa suka ƙi yin imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qalu sami'na wa ata'na, ay sami'na qawlaka wa ma amartana bihi wa nahaitana an. Mun ji abin da kace kuma mun bi, mun yi da'a ga umurninka da haninka. Na'am, shine ba za mu kasance kamar yadda ahlul kitabi suka ce sami'na wa asaina. Wannan ya wajaba akan kowane musulmi a umarnin Allah da hanin Allah ya zamanto mai ji ne sannan mai ɗa'a ne, cikakkiyar ɗa'a. Mun sani cewa lallai bawa a ibadan shi, a rayuwan shi yau da gobe, dole ya zamanto mai takaitawa, dole ya zamanto mai kuskure a matsayin shi na ɗan adam. Wata rana ya takaita wajen haƙoƙin Allah, yana buƙatan gafara. Shi ne muke cewa ghufranaka rabbana, Allah ka gafarta mana inda muka yi kuskure ko zunubi ko takaitawa. Wa ilaikal masir, saboda makoma don hisabi a gare ka ne ya Allah, to ka yafe mana. Fa'idojin da suke cikin waɗannan ayoyi na ƙarshen suratul Baƙara, na farko yana nuna mana gamammen ilimin Allah, ilimin Allah da sanin abin da ke wakana gamammensa yana ga Allah.
Domin Allah ya ce in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah, abinda in kuka bayyana abu ko kuka ɓoye shi a zukatanku kuka bar shi, Allah ya san da shi, shi mai hisabi ne. Kaga ilimin Allah ya game abinda ke ɓoye da abinda ke bayyane. A wata aya Allah ya ce qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamhu Allah. A wata aya ya ce ya'lamu sirra wa akhfa. A wata aya ya ce rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin wa ma yakhfa 'ala Allahi min shay'in fil ardi wala fis sama. A cikin suratu Ibrahim. Akwai tabbatar da hisabi ga bawa, kamar yadda Allah ya ce yuhasibkum bihillah. Ya kamata ɗan adam ya zamanto mai dabara, mai hankali, domin ya san ya riƙa yi wa kanshi hisabi tun a nan duniya. Idan ka yi abubuwa ka riƙa zama kana lissafa su, kana bawa, kana abun nan ba da accountability wa abin da kake kafin ranar tashin kiyama a maka. Na uku, tabbatar da mashi'ar Allah. Yardan Allah sai ta tabbata kafin yardan wani ta zo baya. Allah yana nuna cewa in ya ga dama ya yi gafara, in ya ga dama ya azabtar. Allah mai yin haka ne bisa hikima. Duk al'amuran Allah suna tafiya ne ba tare da hikima. Na huɗu, yana daga cikin sifofin mumunai su zamanto masu ji idan aka umurce, aka kira su, masu ɗa'a na na bari ko na yi idan aka umurce shi. Qalu sami'na wa ata'na. Sannan kuma innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Dama maganan mumunai sananniya ce, a duk lokacin da Allah ya kira su ko ya umurce su ce mun ji kuma mun yi biyayya. Wa man yuti illaha wa rasula, duk wanda ya wa Allah da manzansa biyayya, ya tsoraci Allah, ya fa'ula'ika humul fa'izun, waɗannan su ne masu rabauta. Wannan shine abin da ya shafi fa'idojin da suka zo cikin wannan sura mai albarka. Wannan sura mai albarka ta nuna abubuwa guda huɗu masu muhimmanci. Ta nuna abubuwa guda huɗu masu muhimmanci. Shine in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah, qalu sami'na wa ata'na. Sune la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Wannan sura mai albarka babu shakka kamar yadda muka ambata ta nuna duk wanda ya aikata aikin alkhairi to babu shakka yana nan, wanda ya aikata sharri don kanta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin masu aikata ayyukan alkhairi. Haka nan Allah ya ce rabbana la tu'akhizna in nasina. Ayya Allah, kada ka mana uquba idan muka yi abu a bisa mantuwa ko a bisa kuskure. Me bambanci tsakanin kuskure da mantuwa? Anisiyanu zuhulul qalbi amma umira bihi fayatrukahu nisyanan. Wato mantuwa shine rafkanuwa irin na zuciya da sha'afa irin ta zuciya da take kai mutum ya manta abin da aka umurce shi ya yi shi, ya bashi. Kuskure kuma shine mutum ya yi niyan aikata wani abu na halal da aka umurce shi da shi da shari'a ta yadda ya aikata, sannan a samu kuma abin da sai ya fada akan abin da baya halatta a kan shi. Kamar mutum misali ya fita farauta, shari'a ta yadda ka yi farauta, ka shiga daji ka yi farauta, shari'a ta yadda. To garin ka harba gada, ka harbe gada ko zomo, kana harbin kawai sai abin harbin ya tsalle ya je ya samu wani mutum ya kashe shi, ko kuma kana harbin sai wani mai keke ya zo wuciya sai ka same shi. To nan ana kiran shi kuskure. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Ya zo a hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah Ubangiji ya yadda da shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah wada an ummatil khata, Allah ya yafe wa al'ummata duk abin da suka yi bisa kuskure wan nisyan Da mantuwa, wa mastukrihu alaihi, da abin da aka tirsasa su, aka tilasta su su aikata. Mana rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Mana al-isra wato wahala, Allah kar ka ɗora mana wahala mai nauyin gaske irin wanda ka ɗora wa mutanen da suka gabace mu. Wato shine Allah ɗora maka abu mai wahala wanda da ƙyar ka iya aiwatar da shi, sannan kuma Allah ya kama ka ya maka uquba in baka aiwatar ba. Ya Allah kar ka mana irin wannan. An nemi Allah ya ɗauke irin wannan. Alhamdulillah. Ya tabbata a hadisin Abu Huraira ta Allah yarda da shi, ya ce Allah, manzo Allah da ya mana wannan roƙon, Allah ya ce na'am, e na baku, na'am na baku, na'am na baku. Qad fa'altu, qad fa'altu, qad fa'altu. Shine manzo Allah sallallahu sahih Muslim an Abdullahi ibn Abbas an Rasulullah qala qala Allah qad fa'altu. Rabbana la wala tuhammilna ma la taqata lana bi ay la tukallifna min al-a'mali ma la nutiqu. Ya Allah kar ka ɗora mana irin ayyukan da ba za mu iya ɗauka ba. Wa'afu anna fi ma bainana wa bainak. Allah ka mana afuwa ga wani abin da za mu yi na tsakaninmu da kai na taƙaitawa ko na zamiya. Waghfir lana fi ma bainana wa baina ibadik. Ka gafarta mana abun da za mu yi tsakaninmu da ‘yan uwanmu bayinka. Kada ka nuna musu muninmu, kada ka nuna ma bayinka aibinmu. Shi yasa za ka ga wani mutum yana saɓa wa Allah, amma Allah sai ya ƙi nuna wa mutane, ya rufa masa asiri har ya mutu yana yi, ko kuma ya nemi gafara Allah ya gafarta masa. Wani in an je kiyama ma Allah ya ce zo, yanda na ɓoye a na maka sutura, na suturta maka a duniya, nan ma na ɓoye maka, je ka aljanna. Allahu akbar. Warhamna, Allah ka mana rahama ga mustaqbal, ga abin da muke fuskanta a nan gaba, ya Allah ka mana rahama. Masha Allah. Walihada qila innal mudhniba muhtajun ila thalathati ashiya'in. Shi yasa malamai suka ce duk mai sabon Allah yana buƙatan abubuwa uku. Na farko, an ya afu Allahu anhu fima bainahu wa bainahu. Yana buƙatan Allah ya masa afuwa na abin da ya aikata tsakanin shi da Allah ɗin. Na biyu, ya suturta shi daga abin da kada ya nuna bayinsa abin da yake aikatawa, ya tona asirin shi, ya kunyata shi. Sannan kuma na uku shine ya kare shi kada fala yuqiu fi nazir, kar ya kuma afkar da shi a wani zunubin na gaba. Kan mutum misali ya zina, bai son saba wa Allah ne, to ya roƙi Allah ya ce Allah ya yafe masa tsakanin shi da Allah na wannan zunubin. Kuma na biyu, kada Allah ya fallasa shi, a kama shi, a kunyata shi a cikin mutane. Sannan in zai koma yi nan gaba Allah ya masa afuwa. Wannan shine wa'afu anna, abin da ke tsakanina da kai ya Allah. Waghfir lana, ka ɓoye abin da ke tsakanina da mutane, kar ka bayyana shi. Sannan kuma wa'afu anna waghfir lana warhamna, ka mana rahama ga abin da zai faru a nan gaba. Alhamdulillah. Wannan shine irin dacen da Allah ya yi wa al'umman Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ba su irin wannan addu'a mai girman gaske na neman afuwa da gafara da rahamar Allah. Anta maulana, ya Allah, kai ne majibincinmu, kai ne mai taimaka mana, kai ne gatanmu, kai ne abun dogaronmu, sannan kai ne abun neman taimakonmu. Shi yasa muka nema a gare ka. Masha Allah. Jibintan Allah ga bayinsa ya kasu kashi biyu. Akwai jibinta ta musamman keɓantacciya, akwai jibinta ta game gari. Jibintan Allah ga bayinsa keɓantattu shine mumunai, jibintan Allah ga mumunai. Kamar yadda Allah ya ce Allahu waliyul ladhina amanu, Allah shine majibincin mumunai kawai, yukhrijuhum minadh dhulumati ila nuri, wanda yake fidda su daga duhu zuwa haske. A wata aya ko aya ce wallahu waliyul mu'minin, Allah shine majibincin al'amuran mumunai. Wato jibinta ta game gari wanda kowa yana samu shine wanda Allah ya ce waruddu ila Allahi maulahumul haq, za a mai da kowa zuwa ga Allah majibincinsa na gaskiya, Wa dalla anhum ma kanu yaftarun, wato su kuma gumaka da mushrikai wanda suke bauta gumaka, sai abu ya gagara. Har ila yau, fansurna alal qaumil kafirin, Allah ka ba mu nasara akan mutane kafirai wanda suka ƙi addininka, suka Musa ka, suka ƙi kaɗaita ka, suka ƙi wato karɓan saƙon manzonka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, suka bauta ma waninka, suke haɗa ka da wani. Maƙiyanka, maƙiyan annabi, maƙiyanmu, ya Allah, makirai ne. Duk lokacin da suka shirya makirci a kanmu da addininmu da manzonmu, to Allah ka ba mu nasara a kansu ta kowane hali. To wannan shine ƙarshen wannan sura mai tarin albarka. Fa'idojin da suke cikin wannan ayar shine tabbatar da ƙa'idan nan na malaman ilimi cewa babu wajibi, ba a tirsasa mutum akan abin da ba zai iya yi ba, sannan kuma ba a haramta wa mutum matukan akwai lalura. A haramta mutum cin mushe matuƙa akwai laluran yunwa na mahmasa da za a mutu, ko kuma a ɗora wa mutum wajibin da ba zai iya ɗauka ba. Mutum bai da lafiya, a ɗora masa wajibi na azumi. Shine ma'anan la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Wannan shine. Amma idan wajibin ya kasance wanda ba za a iya yi ba, akwai madadin shi, to dole a yi madadin. Misali, wanda ya kasa yin wanka da ruwan sanyi, to a ya kasa wato zuba ruwan sanyi a jikin shi saboda cutarwa, ba zai iya ba ko zai kai shi ga halaka, sai ya koma taimama. Sai ya koma taimama. Na biyu, misalin mutumin da aka ɗaure shi, aka sanya shi a abun nan kurkuku, an ɗaure hannayensa a ta baya, ba zai iya taimama ba, ba zai iya alwala ba, to sai ya yi sallah a haka ɗin. A inda kuma haram yake faɗuwa tare da lalura, mutum ne ya shiga gargara zai mutu saboda tsaban yiwa, ya nemi halal babu, sai ga gasasshen mushe, zai iya ci ya ƙoshi ya ƙwace ransa. Nan kuma fa'ida ta biyu, a dukkan ayyukan da mutum yake yi, shi yake zaɓa wa kansa mai kyau ko mara kyau, domin Allah baya ɗora maka abin da baka iya yi. Sannan na uku, ya wajaba ga mutum lallalle ya roƙi Allah zaman lafiya da kwanciyar hankali, na cewa saɓanin sufiya da suke cewa su suna roƙon Allah ne ya kare su daga abin da zai wahaltar da su, domin su bayi ne. Idan kuma abu mai wahala ya zo, a yi haƙuri, ka roƙi Allah ya kare ka daga dukkan komai. Sannan na ƙarshe, wato Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauke kama mutum da azabtar da mutum sakamakon abin da ya yi bisa jahilci da rashin sani da mantuwa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya rufa mana asiri, ya samu gama da duniya lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hey, hey, hey. Hey, hey, hey.